Wannan ƙayataccen gini dai gida ne da rundunar soji ta ƙasa ta gina wa babban jami'in soji mai kula da tarbiyyar dakarun soji na Brigade ɗin soji ta ɗaya da ke nan Gusau a cikin sabuwar barikin soji da ke kan titin Ƙauran Namoda a nan Gusau. Ginin dai ɗaya ne daga cikin irin sa tari da rundunar sojin ta ƙasa ta gina a sansanoninta daban-daban da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Babban jami'in soji mai kula da shiya ta takwas da ke Sokoto, Manjo Janar Godwin Michael Makut, wanda ya ƙaddamar da wannan gida, ya ce wani ɓangare ne na tsare-tsaren da babban hafsan soji na ƙasa ya ɓullo da su don inganta jin daɗi da walwalar jami'an soji da kuma dawo da martabar ofishin jami'in soji mai kula da tarbiyyar dakarun soji, kazalika da ƙarfafa ma dakarun sojin gwiwa wajen sauke nauyin da ke kansu. Ya buƙaci jami'in sojin mai kula da tarbiyyar dakarun soji na Birgit ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau da ya saka wannan karamci ta hanyar ƙara mai da hankali ka'in da na'in wajen sauke nauyin da ke kansa.
Much is given, much is expected.
A jawabinsa, kwamandan Birgit ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau, Birgidiya Janar Sani Ahmad, ya ce da wannan ci gaban jami'in kula da tarbiyyar dakarun sojin da ke Birgit ɗin ta ɗaya da ke nan Gusau ya samu kyakkyawan muhalli zai ƙara ƙarfafa mashi gwiwa wajen sauke nauyin da ke kansa yadda ya kamata. Yana mai jaddada cewar akwai tarin ayyuka irin waɗannan da rundunar sojin ta ƙasa ta shata za ta ƙaddamar a wannan bariki nan gaba kaɗan.
And this is just the beginning.
Sabon gidan jami'in mai kula da tarbiyyar dakarun sojin na Birgit ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau ɗin dai ya ƙunshi ɗakunan kwana uku, an kuma ƙawata shi da sauran ababen buƙatu don samar da kyakkyawan yanayin zama a cikinsa. Ana fatar ayyuka irin wannan za su ƙarfafa ma jami'an soja ƙara zage damtse wajen yin abin da ya kamata a fafutukar da ake yi na murƙushe ayyukan ta'addanci a wannan jiha. Daga barikin soji da ke kan titin Ƙauran Namoda a nan Gusau, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.